Masu bibiyar shafin Facebook na DW Hausa, kai tsaye muke kawo muku jana'izar jarumar Kannywood marigayiya Saratu Gidado Daso, wadda labarin rasuwarta ya fita a yau ɗin nan, kuma har aka sanya jana'izar a wannan lokaci, wato bayan la'asar kenan, wanda kuma tuni an iso harabar masarautar Kano, wato Ƙofar Kudu kenan, inda a nan ne za a yi wannan janaza. Kuma tuni an fito da gawar. Kamar yadda kuke ga tilin al'umma da suka zo halartar wannan jana'iza, akwai ɗimbin 'ya'yan masana'antar Kannywood da 'yan uwa da abokan arziki da ma masoyiyar, wato masoyan ita wannan baiwar Allah. Akwai bayanai daga 'yan uwanta da suka tabbatar da cewar an samu, wato sun yi arba da rasuwar tata ce cikin rashin zato a halin da take tsaka da barci. Wannan al'amari shine a yanzu haka ya karaɗe kafafen yada labarai a faɗin jihar Kano, ko kuma mu ce arewacin Najeriya, dangane da abin da ya shafi masana'antar fina-finai, inda kowane ɓangare ke aiko da wato saƙon ta'aziyya. Al'amari ne dai da ya jijjiga masoyan ita wannan jaruma ta Kannywood. To idan muka matsa gaba, fuskokin wasu daga cikin 'ya'yan Kannywood muke hangowa waɗanda suka samu halartar wannan jana'iza.
Lokaci ne.
To, kai tsaye muna tare da Malam Bashir Na Yaya, ɗaya daga cikin dattawa a wannan masana'anta ta Kannywood da suka halarci wannan janaza. Barka da warhaka.
Barka da na gajiya.
Ya aka ji da haƙuri?
To, mun gode Allah.
To, ya ka ji da wannan al'amari?
To, wannan al'amari sai dai mu ce kawai mun gode wa Allah. Saboda duk abin da Allah ya halarce ka da shi, sai ka gode masa kuma ka sa hannu biyu ka karɓa, shine kawai. Amma banda haka, raba mu da Saratu zai yi wahala. Sai Allah nan da ya haɗa mu da ita, shi kenan kawai, shi ne zai raba mu da ita.
Kana daga cikin dattawa a wannan masana'anta kamar yadda ita ma haka. Wataƙila iya cewa daɗewar ku tare ya nufi wani abu, kamar mai rashinta a wajen ka yake nufi a karan kanka?
Ta ɓangare dai an dai samu wani ɓangare wanda ba za a samu cikon shi ba, inda ta bari ba za a samu ba, gaskiya na gaya ma. Saboda duk yawancin abubuwan da take yi, takan ƙaƙaro wani abubuwan da za a yi dariya ko za a yi wani abu da sauransu ko don lokaci. Saboda haka ita, to alhamdulillah, mun dai gode, mun gode kawai.
Tsawon shekara nawa ka santa?
Kai, ai na daɗe a wannan masana'antar, na daɗe a masana'antar ƙwarai, zan kai shekara kaman 1970 dai yankin nan. Saboda haka to zan ce da kasa dai zo ta same mu dai muna ɗan tattabawa.
Me ka fi tunawa da shi a kanta?
A kanta kawai ban dariya, ban sha'awa da ban dariya da abubuwa duk yana tahowa, ta tazo ta yi kirshe, ta yi abin da za a yi dariya. Sai ta yi dariya, jama'a ce yau wato hankali ya kwanta. Amma in aka gama wasa ma bata ga an yi dariya ba, za ta yi mana magana. Ta ce kai, ai ba mu yi ba abin nan ba, ba yi dariya ba fa. Ce to ya za a yi? Ce na san yadda za a yi. Sai ta tashi ta shiga ta yi ihu kaza ya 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 aje ya shike, sannan hankalin ta zai kwanta.
Ta da fatan Allah ya mata rahama.
Amin, amin.
To, ɗaya daga cikin dattawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kenan, wato Malam Bashir Na Yaya. Kuma zan yi ƙoƙarin tattaunawa kai tsaye da ɗaya daga cikin jarumai a wannan masana'anta, wato Sani Danja. Kana tare da sashen Hausa na DW. Barka da warhaka.
Yau, barka da.
Daga ganin fuskarka baka cikin farin ciki da wannan, baka kana cikin yanayi na damuwa ma'ana. Me za ka ce ga al'umma kan wannan?
To, babban dai duk lokacin da aka ce ka rasa wani, shine kawai ka roƙa masa dacewa, ka roƙa masa aljanna, kuma ka ba shi kyakkyawan, ka sa kyakkyawan niyya. Wannan shine kawai. Dan ba wani abu da ya fi mutum ya cika da imani, ba wani abu da mutum ya fi mutum ya samu rahamar Ubangiji. So wannan shine kawai fatan da za mu yi mata.
A hira daban-daban ta sha shaida mana yadda take kasancewa a matsayin uwa ga 'ya'ya a wannan masana'anta ta Kannywood. A wani matsayi take a wajenka?
To, alhamdulillah, duk kusan zan iya cewa ayyukan da muke tun farko-farko sama da shekara 20 da wani abu, kusan duk tare muke. Duk wanda ya san fina-finanmu, za ka irga fim 50 namu da ga duk da ita a ciki. So abokiyar sana'a ce, uwa ce, ya ce, kanwa ce ga masana'antar nan. Kamar yadda masana'antar mu ta zama uwa ɗaya uba ɗaya ne, kowa ya riga ya sani. Yanzu in ka duba, yawanci mu da ake hira da mu ba mu haɗa dangi da ita ba, ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, amma yau mu ne muke magana. To haka kowa yake a masana'antar nan. Duk wani da aka rasa, abin farin ciki ko na bakin ciki ya same ka, to mu ɗin ne dai, mu ne 'yan uwan, mu za mu zo, mu za mu yi duk wani abu da ya kamata mu.
Wani fim za ka fi tunawa naka da kai da ita?
To, akwai fina-finai da yawa gaskiya. Akwai irin su Daham, irin su Ɗan Zaki, irin su Jarida, duk tana cikin su. Duk kusan fim ɗin da muka yi hit gaskiya da ita a ciki. Kamar yadda na faɗa ɗazu, role ɗinta ita kaɗai ce take, in ba ita kuma ba wani wanda zai iya mai wannan gurbin. Saboda haka ba ƙaramar asara ba ce, ko kuma in ce ba ƙaramar rashi muka yi ba. Mun rasa wani gurbi babba gaskiya, kuma industry ya samu nakasu sosai ta ɓangaren wanda zai iya abubuwan da take. So wannan shine, amma muna mata fatan alheri, muna mata fatan cika da imani. Mu ma in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani, mu samu wanda za su yi mana addu'a.
To, Allah ya gafarta mata, muna godiya. Sani Danja kenan, guda cikin jarumai a wannan masana'anta ta Kannywood. Daidai lokacin da a yanzu haka ake ci gaba da ƙoƙarin shirya wato al'umma don su sallaci wannan gawa, a halin da kuma ƙarin jarumai a wannan masana'anta ke ƙara dandazo suna isowa wannan haraba ta masa, wato Ƙofar Kudu, domin gabatar da sallar janaza ga wannan marigayiya. Kamar yadda kuke gani dai, tsayin nisan wato wannan dogon layi da masallata suka hau zuwa har can abin da ya yi ɓangaren dama, duk masallata ne. Kuma kamar yadda layi ne yake gaba a ciki, haka adadi da yawa na sahu yake biye. Za a iya hango fuskokin manyan jarumai a masana'antar Kannywood gaba-gaba a wannan sahu.
In aka buɗe duk za ku samu, za ku.
To, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma da kansa ya iso a wannan wuri domin shiga sahun masu sallatar gawar Hajiya Saratu Gidado Daso. Mai martaba sarki shi ma ya shiga.
Limamin masallacin Ƙofar Kudu zai jagoranci wannan sallah ta fitacciyar Hausa marigayya Saratu.
To tuni an sallame a wannan sallar gawa da aka gudanar tare da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Kuma a yanzu gashi nan an ɗaga gawar tuni domin hawa mota da kuma ƙarasawa da ita. Daga cikin mahalarta dai wannan sallah, kamar yadda na faɗa a baya, akwai dandazon al'umma daga ɓangarori daban-daban, ciki har da 'yan jarida. Kuma Malam Aliyu Sufyan ɗaya ne daga cikin 'yan jarida a nan Kano. Ya ka kalli wannan dandazo na al'umma da suka zo don sallatar wannan gawa?
To alhamdulillah, gaskiya a wannan rana mutane sun fito yadda ya kamata, musamman ganin cewar ita marigayiya wannan rana ita ce ranar da aka ɗauki azumi na ƙarshe, kuma ta rasu da azumi a bakinta. Wani tawassali da yawanci wannan rasuwa yake nuna shine babu shakka da alamun wato dacewa, kasancewar a 'yan kwanakin baya ma gwamnatin tarayya ta turo da kunshin kayan abinci na shinkafa wanda babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan abubuwan da ya shafi yada labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya wakilta mu don mu raba wa ire-iren su waɗanda suke da ƙungiyoyin jin kai na al'umma. Kuma alhamdulillahi muna daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa muka aka kira ta, aka danka mata wannan kayan abinci don ta raba wa al'umma. Wannan yana nufin da cewar babu shakka ta bar baya mai kyau, ta gina wani abu wanda zai ta bibiyar ta har zuwa ranar tashin alkiyama. Mune mata addu'a Allah ya mata rahama.
Alal misali, cincirindan da aka samu na mutane wanda a kiyasi sai dai ka ce dubbai za ka iya cewa me wannan yake nufi dangane da alakarta da sauran 'yan uwanta, musamman masana'antar Kannywood da suka yi dandazon zuwa wannan wuri, a matsayin ku na manazarta a harkar fim da sauran al'amuran yau da kullum?
Gaskiya. Wani abu da zaka lura shine, na farko kaga mai martaba Sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero ya halarci wannan jana'iza tata, saboda ita tana da alaka da gidan sarauta, domin ta yi jakadiya ta mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, sannan kuma ta ci gaba da wannan jakadiyancin a wannan gida na mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. 'Yan fim da suka zo ya nuna cewar mace ce wadda take da alaka mai kyau a tsakaninta da al'umma, kasancewar duk wanda aka ce Daso ya santa, ya san irin gudunmuwar da ta bayar. Kuma ya nuna cewar ashe lallai abubuwan da ta dinga yi a baya na nishadantarwa da faɗakarwa ga musamman ita wannan masana'anta ya shiga cikin jikin al'umma, tunda in kai dubunnan mutane da suka zo wannan gurin ya alamta cewa lallai tana da dattako, tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma, musamman a unguwar da ta fito da kuma sauran al'umma waɗanda suke tare da ita.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Aliyu Safiyan, ɗaya daga cikin 'yan jaridu a jihar Kano, Najeriya. Tuni dai an tafi da wannan gawa zuwa makabarta domin binnewa. Har ila yau 'yan uwa da abokan arziki da sauran abokanta na harkar fim na ci gaba da karɓar sakonnin ta'aziyya da kuma gabatar da jawabai ga 'yan jarida na alhini da kuma yanayin da suka ji da yadda mutuwar ta tsince su. Za mu ƙarasa da ku har zuwa can wato gidan su ita wannan marigayiya, wato wajen zaman makoki kenan, domin ku gane wa idon ku yadda yake wakana. Kafin sannan mun samu damar tattaunawa da ƙarin wasu jarumai, za ku ji mu da su da yardar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ɗauke mana uwa, abokiyar sana'a, abokiyar gwagwarmayar, mai tausayi, mai jin kai, mai kyauta, Hajiya Saratu Gidado. Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma ya karɓe ta a lokacin da muke buƙatar ta. Wannan rasuwa tabbas ta yi mana ciwo, amma babu yadda za mu yi, wanda ya fi mu wanda ya haɗa ta shi ya karɓe ta. Hajiya Saratu Gidado mace ce wadda a rayuwarta ta gina ta ne wajen taimako, musamman mabukata, mabarata, almajirai da mata. Ni shaida ne, kowa shaida ne. Tun da aka fara wannan azumin take ta bari take zo domin ta ga ta taimaka wa mabukatan. Kullum haka suke dafifi a ƙofar gidan zai ga yara sama da 500, kuma sai ta tabbatar cewa ta yi iya abin da za ta yi domin ta ga ta saka wani abu a cikinsu, a bakin salatinsu. Wannan kaɗai muke tawassuli da shi. Allah ya duba, ya gafarta mata, ya yi mata afuwa, ya sa aljanna firdausi ita ce, ya albarkaci bayanta. Wato Hajiya Saratu Gidado, wani halinta da nake so shine ba ta faɗa. Ko da ɓata mata rai ta ɗan nuna fushi na ɗan lokaci ƙanƙani, sai ga ta saka fushi, haka ne ya kamata mu su. Hajiya Saratu Gidado babu maganar kuɗi a gabanta. In kaga ta dage wajen neman kuɗi, to so take ta ba wa 'ya'yanta. Su wa 'ya'yanta? Almajiran nan da mabarata. Kullum rayuwarta burge ta take, kullum rayuwarta so yake in koyi da irinta. Kullum rayuwarta babu abin da ba ta, duk inda ta ji za a ga dama tana ga uwar buƙata, uwar marayu. Kuma takan je ta ɗauko yara da gidan marayu, ta adopting ɗinsu su zama 'ya'yanta, ta gina musu rayuwa mai kyau, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Hajiya Saratu Gidado kowa ya san cewar ta ba da gagarumar gudunmawa a wannan masana'antar tamu mai albarka ta Kano. Da su aka kafa ta, kuma har yanzu tana nan, ludayinta yana kan gado. Kuma har gobe akwai gudunmawa da dama da take bayarwa. Shi yasa nake ganin da wuya a cike wannan babban gurbi da ta bari. Da wannan muke roƙon Allah Ubangiji ya yafe mata. Eh, na yi fina-finai da yawa. Ni mu'amala ta da ita ta fi ƙarfi ma a wajen fim. Saboda duk wata matsala da ta shiga, ko da harkar account ɗinta ne na social media, muna ɗan kuma muna rubbing minds ɗinta. Yanzu idan ta gano abu za ta ce da ni, to mai girma ES, yaya aka yi, aka yi kaza, aka yi kaza, ya zami kaza, tana karɓar shawara. Hakan nan ga zumunci. Wallahi abu yana samun ka, kan ka rufe baki za ka fara ganin ta jira domin ta yi maka jaje ko kuma ta taya ka. Zumunci take da shi mai ƙarfi, sannan kuma da san al'umma, san 'ya'yan masana'antar, ta ga cewar an haɗa kai, an yi duk abin da kuma da gujewa duk wani abu da san cewar zai taɓa mutuncin masana'antar. A rashi da ya riga an yi shi. Eh, a tuni ma mun yi press release na ta'aziyyar mu dangane da wannan babban rashi. Sannan kuma a madadina, iyali na, Kannywood gaba ɗaya da ƙarƙashin hukumata da sauran stakeholders masu ruwa da tsaki da hukuma ta, muna roƙon Allah Ubangiji ya yafe wa Hajiya Saratu. Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna maɗaukakiya ita ce makomarta. Mu kuma idan ta mu taso, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau. Ba za mu taɓa manta da ita. I will honor Hajiya Saratu
Kai tsaye daga shafin Facebook na Dandalin Siyasa ta kasance wannan janaza ta Hajiya Saratu Gidado, uwa kuma mace wajen taimakawa masana'antar tattaunawa da wasu daga cikin masana'antar
Bari su gama.
Da wannan cewa kuma Allah ya kuma da dama ƙarasa ga gidan makoki.
Gidan su ita marigayiyar kenan. Za mu ƙara kawo zama ke kasancewa bayan da tafiya game da gawarta kuma bayan an dawo. Daga nan jihar Kano a Najeriya, Muhammad Bello Dabai muke fatan Allah ya tsare.